ɗa Rasulullah, mai cikar isa, annabi ne a gurin sarki Rabba. Ya ahadin zuljalal maƙagin raina, martabar ka ce mallakin girman nan na suna Allahu ahad, sunan da ya zamla ya fana, tajalli a komai, tasirifin komai ku duba. Shi ya faɗa taska ce guda ɗai mai murfi da ya so a san shi, tajalli ɗai ya fitar na zifi a komai ga kowa, sai ya zama to shi ne ma'arufi, sai ya taskance shi, ba mai san shi sai mai rabo babba. Shi fa guda ne amma ya zamuto a duka, gashi a fili amma ya zamuce hakika. Tajallin ilahi mai kawar da dukkanin wata shirka, samun kaɗaye shi ne samun sarki Rabba. Cikin hikima ta sai zo da tsari na nubuwa, ya samu sa haske, hasken da ya zama to nutsuwa, ya zo ta wilaya, ya ɗauke mu a gayatul kusuwa, tajalli guda ɗai mai tasarrufin bayi na Rabba. Ahmadu ne ya zamo taskar nan guda ɗai ta ilahu sarki, mai rabo da rabawa shi ɗai yake mana komai, lamari a cikinsa gaba ɗai ya tattara tabbas, sha'ani na rasulu sai Rabba. San ka nake shugaba, ni da kai nake fahari, kai ka zaman tausayin da nake yin nazari, ƙaunar ka ce take samun dukkan kuzari, a ciki nake yin dukkanin komai ban rage ba. Yarda da ni ka aminta da ni ya shugaba, dan isar ilahi sarkin da ya saka kan gaba, yake masalati a cikin komai bai rage ba, ka yarda ka bar ni a cikin masoyanka shugaba. Nai sallama har da gaisuwa ta gare ka babban ubana, dukkanin waliyai na ƙasanka, Shehu Tijjani, begen ka nake yi da sanka, Shehu Barhama, a cikin ka yake babban uba. Ya shugaba, haske na da nake yin nuni, shi baba, a cikin ka nake duk shu'uni, babban uba wanda bai da misali da kini, masoyin baba, naka ne a cikin komai baba. Babban rabo shi ne san ɗa Rasulullah mai cikar isa, annabi ne a gurin sarki Rabba.